'Yan uwa muminai, mu ci gaba da tsoron Allah maɗaukakin sarki, mu tabbata akan haka, sannan mu tabbata muna masu godiya ga Allah saboda ya yi mana wata baiwa guda ɗaya, ita ce baiwa ta hankali bayan baiwar imani. Don haka hankali shi ne mafi cikar ni'ima bayan ni'imar addini da shiriya. Za mu samu kullum idan Allah ta'ala ya kawo ayoyi wanda suke nuna samuwarsa da ƙudurarsa da wahadaniyarsa, sai kan mai da abin zuwa ga hankali, sai ka ce afala ta aqilu, me yasa ba za ku hankalta ba ne? To Allah madaukake sarki ya saukar da ayoyi dan su nuna wahadaniyar nan tasa, amma Allah ta'ala zai ce abin da yake so bayan an fahimci ayoyin to kuma a yi wa juna adalci. Allah ta'ala ya gaya mana ya aiko manzanninsa da shiriya, kuma ya saukar da littafi, ya saukar da hukuncin adalci a littafin don a tabbatar wa da abokan rayuwa adalci. Yanwa kullum za mu ga Allah ta'ala abin da yake son mu da shi, mu zamanto masu adalci a cikin dukkanin lamuranmu, cikin maganganu da sauran ayyuka. Da haka sanda ɗan adam ya so zai yi magana, ya ƙoƙarin auna wannan maganar tasa. Shin idan na yi maganar nan me za ta zama? Idan na yi shiru me zai biyo baya? Wani mai hikima yana cewa ara ta hatar Ramadi wa mai banari wa akhsha an yakuna lahu diramu wa in lam yudfiha uqala'u qaumin yakunu wuquduha nusasun wa hamu fa inna an-nara bil udi tuzka wa inna al-harba awwal al-kalam. Yace ƙarƙashin toka na gano kyallin wuta, idan masu hankali ba su kashe wannan wutar ba, to idan tururu to ina gano gangan jiki babu kai, ma'ana fitina kenan. Yace kaga wuta da kiraruwa biyu ake hora ta, amma farkon kowane yaƙi daga magana ne. Shi yasa ma'aikin Allah yake cewa da mu, duk wanda yake da kyakkyawan imani da Allah da imani da ranar lahira, in zai yi magana ya faɗi alheri ko ya shiru. Haka nan idan ɗan adam ya so sai aikata wani aiki, shi ma ya auna aikin da gani. Idan na aikata wannan aiki me zai biyo baya? Alkhairi ne zai biyo baya ko ka saɓanin haka? Ka yi wa kanka adalci wajen aiki. Idan akwai alkhairi cikin sakamakon aikin, ka aikata. Idan ku abin da zai biyo baya saɓanin haka ne, to a kiyaye. Kuma yana daga abin da ake buƙata kullum a samu adalci cikin musahaba, abokan zama na rayuwarka, maƙwabtanka, danginka na nasaba, ‘yan uwanka, abokan aikinka, ka zamanto kana mai yi musu adalci cikin rayuwa tsakanin kai da su. Kullum za mu ga inda muke tafka kuskure sai mu kafa kyamara muna jiran laifin wani don mu yayata. Mu kafa kyamara in mun ga alkhairinsa sai mu ɓoye. To wannan ba daidai ba ne. Ma'aikin Allah kullum yana daga cikin irin addu'arsa, ya Ubangiji, ina neman ka tsare ni daga aboki makiri. In ya ga ɗari mummuna zai sa ƙafa ya toshe ya rufe kar a gano alheri. Amma daga an samu zalla ƙwaya ɗaya duk duniya sai ta ji. Wannan ya shafi 'yan social media. Duk sanda aka gano mummunan abu, ƙoƙari ake a rufe ba ƙoƙari ake a bayyana ba. Amma sau da yawa daga abu ya faru, mutum zai kafa kyamara ya aika wa duniya ga abin da ya faru na rashin jin daɗi a gu kaza yanzu yanzu. To wataƙila kai ma ka taimaka wajen yayata barna. Ɗan uwa, a cikin magana, idan ka ji mutum yana kutsawa addini, yana ganin malamin addini ne, to auna maganarsa da ayyukansa. Idan aikinsa yana ƙoƙarin taimakon addini, yana ƙoƙarin taimakon musulmi, yana ƙoƙarin kare musulunci, a aikinsa yana ƙoƙarin haɗa kalmomin musulmi duk inda ya ga za a yaga sai ya haɗa ya ɗinka, yana ƙoƙarin nuna wa duniya cewa hukunci Na Allah ne da annabi da kuma istinbadin malamai. To in ka mutum yana wannan aikin sa yi kama da wannan, to babu shakka mizanin ayyukansa na alkhairi. Amma idan ya zama to saɓanin haka fa, to mizanin aikinsa mummuna ne. Yana daga abin da ake ce da shi adalci, shi na ƙoƙarin abin da ake ce da shi musawat, daidaito, a lokacin da abubuwan da suke buƙatar a samu daidaito ɗin suka samu. Ma'ana, a lokacin da aka zo gaban hukunci, to kar mu zamanto abin da ma'aikin Allah yake faɗa a ƙarshen zamani, ya ce yana ji mana tsoron kada abin da ya faru ga Banu Isra'ila ya same mu, shine ne kanu idza saraka sharifu taraku wa idza saraka dha'ifu aqamu alayhi al-hadda. Idan ɗan dangi ya taka doka, a ƙyale shi, amma idan wanda ba ɗan kowan kowa ba ne, a tsaida masa haddi. Wannan shi ne aikin Banu Isra'ila. Ba kina da ina ji muku tsoron wannan. To don Allah, idan mun kalli zamantakewar mu a yanzu, yaya har ma ya zama kowa ya sani akwai wanda ya fi ƙarfin doka? Dukkanin abin da ya yi a duniyar nan ana ganin sai dai idan an je gaban Allah. To mun gode wa Allah, Allah yana nan, za kuma a je gaban nasa. Don haka lalle akwai buƙatar adalci cikin mu'amala da hukunci. Akwai adalci tsakanin 'ya'ya. A yi ƙoƙari a dinga daidaita 'ya'ya wajen abin da ake yi musu na kyauta ko hadiya ko ƙara gwiwa cikin harkar ilimi ko nema. A daina gwale wani, a daina mai da shi baya. Bakin Allah ya gaya cewa ku ji tsoron Allah, ku dinga yin adalci tsakanin 'ya'yanku. Wajibi ne mutum ya zama yana ta suya daidaitawa tsakanin 'ya'yansa. Akwai adalci tsakanin iyalai. Wannan shi ne adalcin da Allah yake so mutum ya zama ya yi shi don ya kauce wa tashi a filin alkiyama da tsagin jiki ɓangare ɗaya. Wanda yake riƙe da auren mace fiye da ɗaya, sai ya karkata zuwa ga ɗaya, ya ƙyale ɗaya kamar ragaya a kan danga, to zai tashi tashin alkiyama, wato tsagin jikinsa ɗaya ya lalace, zai shiga filin alkiyama bai kada mutum da tsagi ɗaya. Wannan azalimi ne tsakanin iyalansa. Wataƙila mata su suka fi sanin wannan. Wai an ce wani mutum ya nema matan aure, makarantun matan aure wa'azi, sai yake ba da labari saboda ikon Allah da ƙudurarsa, Allah ya shirya zai yi hisabi daga safiya zuwa zawali. Sai ga tana zuba baki tana karkaɗa kai. Yace, ke ya ana ga miki magana kina gyaggyada kai? Yace an yi gani ko akan malam aya awa 3. In Allah zai yi hisabi daga safe zuwa 12, to akan mijinta an bata awa 3 yaya? Ma'ana saboda me? Saboda zaluncinsa. Ma'aikin Allah ya tsoratar da mu, duk wanda ya zama to yana riƙe da auren mace fiye da ɗaya, wajibi ne a kansa ya adalci. An san cewa wajen jin kafi ganin nauyin wancan a zuciyarka wanda abu ne na Allah. Ke sa ma'aikin Allah a lokacin da ya raba rabon da zai iya rabawa na mata, sai shi ya Ubangiji, haza juhudi fi ma amliku, wannan shine iya abin da zan iya cikin abin da nake mallaka, wala tu'akhidni fi ma la amliku wa anta tamliku. Allah kar ka kama da laifin abin da ba iko na ba ne, iko ka ne. Shine jin nauyin wance tafi nauyi a zuciya ta fiye da wance. Wannan abu ne daga Allah. Janwa adalcin nan tushe ne babba, ya zama wajibi akan shugaba ya yi ƙoƙarin yin adalci wajen tafiyar da shugabancinsa tsakanin bayan Allah ya su ya su da kuma tsakaninsa shi da Allah Maɗaukakin sarki. Za mu ga wannan ya yi wahala. Ta yaya za ka ce jama'ar jihar Kano mutum fiye da miliyan 20, sanata uku? Wata jihar tana da mutum miliyan 2.5, sanata uku. Anya ku an yi mana adalci? To ya zama dole wanda yake da haƙƙin da zai raising ɗin wannan issue ɗin da yi cewa babu adalci cikin jihar da take da local government 44, sanata uku, da jihar da take da local government 12, sanata uku. Wannan zalunci. Wannan sun sako wannan tarkon da daɗewa, sun kashe mana gwiwa, sun kashe mana wato ainihin tunani, sun lalata mana tunani wajen ne kullum in za a yi lissafi sai kaga suna ƙoƙarin su ɗora mutanensu a kan adadin mutanen jihar mu nahiyar Arewa. Yanzu idan mun kalli tsakani da Allah, an yi wa Arewa adalci cikin halin da aka bata a ciki? Talauci, kisa, zubar da jini, sata, rashin kwanciyar hankali, rashin lafiya, rashin ilimi. An wa Arewa adalci? Ba a yi wa Arewa adalci ba. Ina kira zuwa ga wanda haƙƙinsa ne ya tabbatar da an yi adalci ga mutanen Arewa, ya ji tsoron Allah cikin kujerar da yake zaune a kanta, yi tsoron Allah cikin zaɓen da jama'a suka yi masa, suka ce ya je ya wakilce su, ba su ci aljihunsa ba, ya wakilce su. Kuma jama'ar da ta tura shi nan tana kallonsa, kuma Allah ma yana kallonsa. Ya ga ƴan uwa, wataƙila idan muna son ƙimarmu da darajarmu da matsayinmu na arewan nan ya dawo, to fa dole sai mun duba kanmu, mun duba yawanmu, mun duba adadin abin da muke da shi, mun zamanto majority vocal, kar mu zama majority silent. Muna da bala'in yawa mun yi shiru, amma ga minority can vocal, 'yan tsiraru sun fi kowa tara a kafafen yaɗa labarai da jaridu, su ake ji. Yawanmu ya nuna cewa mu ne muke da majority da muke da buƙatar ai mana haƙƙi, ai mana adalci. Amma babu shakka zan ji tausayin mutumin da zai sake kiran mutane a fito a yi abu kaza wai dan a ƙwaci abu kaza. Zan ji kunyar wannan. Dubi shekarun da muka cinye cikin ɓacin rai, cikin damuwa, cikin tsoro, cikin kisa, cikin talauci, cikin jahilci, amma ba abin da ya dame mu. Me ya faru? Ƙasa ta kasa yi mana adalci. Wataƙila abin da ta duba, ko ƙuri'ar da aka ba ta ta duba za ta samu wannan nahiyar ta ba ta ƙuri'a da yawa, amma me yasa aka ƙyale wannan nahiyar a haka? To don haka kira zuwa ga wanda suke da madafun iko da wanda yake da iko da zai magana, ni iya magana ta mumbarin nan ba ni da ikon fiye da haka, amma me zai hana wanda yake da ikon da zai magana don ceto wannan nahiyar daga yadda ta samu kanta, me yasa ba za a yi magana ba? Muna fata Allah ta'ala ya taimake mu a samu irin wannan adalci daga shugabanni, yanda ake sai shugaba ya zamanto mai tausayi, ya zamanto amintacce, ya zamanto mai taushin hali, ya zamanto mai nauyin hankali, ya zamanto mai nutsuwa, kuma ya zamanto yana rayuwa ne don amfanar da talakawansa, kamar yadda ya faru ga Abdullahi Marwazi a lokacin da suka yi tafiya da shi da Abu Aliyu Ribadi. Na sha ba da wannan kisar, Imam Al-Ghazali ne kawo kisar. Mutum biyu za su yi tafiya, Abdullahi Marwazi da Abu Aliyu Ribadi. To kun san da tafiya dole sai an samu shugaba. Aliyu Ribadi ya tambayi Marwazi, to ya za a yi da shugabanci? Sai ce, me ka gani? Sai ce, na baka shugabanci tafiyan ta gudu, duk abin da kake so in yi maka, ni kuma in na ga abin da ba haka ban baka shawara. Ana cikin tafiya, kafin a yi tafiya sai shugaban ya ce, ba da kayan kan dora akan kayan nan ɗauka. Ya ce a'a, kowa ya riƙe nasa. Ya ce ai ka ce ni ne shugaba, don haka ni zan maka hidimar kayanka. Ana cikin tafiya, idan ana neman ruwan sha an ce ga rijiya, shugaban tafiya sai ya sauke kayansa da kayan abokin tafiyarsa, ya zira guga ya ja ce in ba sai ka koyi sannan in sha. Ana cikin tafiya, in za a je wani wuri a sayo abinci, a sami inuwa a aje talakan tafiya, shugaban tafiya ya ci uwar rana ya taka kaya ya je kasuwa kaza ya sayo abinci ya kawo a ci, saboda ake shi ne shugaba. Hadari ya ɗauro, Shugaban tafiya hankali sai tashi, ya zai kare talakan nan nasa daga ruwan sama? Ya cire alkyabba, ya ninka ta, ya yi gwafa, ya ce shiga ciki sai ruwan saman nan ya fi ƙarfi na sannan ya taɓa, saboda ka ce ni ne shugaba. Wannan shi ake buƙatar shugabanci ya gwada yadda ake shugabanci. To kullum idan har za mu hango irin waɗancan, za mu hango yadda muka samu namu yanzu, to bambancin sama da ƙasa. Shugaba kai ya karkata zuwa ga wata nahiya ya ƙyale wata nahiyar. Shugaba kada ya zalunci cikin abin da Allah ya rataya masa. Sannan shugaba kada ya zama mai gaggawa, kuma kada ya saka mummuna da irinta. Wanda ya je humar dutse ya ɗau dunkulen gora ko dinari ya jefa masa, da haka ne zai mallaki zuciyarsa. Kullum ya dinga bibiyar idan abu kaza aka yi shiru aka ƙyale, menene aƙibar abin. Wannan shi zai taimaka masa wajen tabbatuwa da tsayuwa akan adalci. To ‘yan wajiya mun samu saƙo cewa an kusa a rufe rijistar zaɓe, ana shawartar ‘yan uwa wanda duk yake da ɗan da ya kai shekara 18 lallai ya kula shi ya je ya tabbatar ya samu rijista. Haƙƙinsa ne, ƙasa ta ce a yi masa, ba don komai saboda ‘yancinsa ne an ce a yi masa, ya je karɓi kayansa. Yanda muke rububi idan an ga abin da ake yi kyauta, haka ya kamata mu rububi. Da za ka fito takarda rim ɗaya, filashin ba komai a cikinta, a masallacin nan za ka raba sai an yi kokowa, saboda me? Takarda ce ake badawa kyauta, wanda yake so ya karɓa sai an yi kokowa. To wannan wani haƙƙinka ne, hukuma ta kashe kuɗi don a yi maka, ka je ka karɓi katinka. In ka samu gurin zama an sake, ka je a canza ma. Wannan zai taimaka maka wajen sanda wata dama ta same ka kake son kai amfani da ita, wataƙila kana da damar da zaka amfani da ita. Ba mu ce lalle dole sai an yi ba, amma yanci ne, hukuma ta kashe kuɗi don a yi maka, ka je a danka maka abinka a hannu, kai ma ka shiga cikin lissafin 'yan ƙasa da suke da wata dama sanda dama ta zo. Wannan shi ne zai taimaka mana aƙalla wataƙila idan aka yi lissafin mutum nawa ne zai karɓi katin zaɓe a jiha kaza da take da sanatoci ukun nan, to adadin mu zai ba da adadi mai yawan gaske. Muna fata wannan shi ne zai taimaka mana wajen ƙara wato ainihin duhunmu da bakin Allah ke cewa da mu, wanda ya ƙara yawan mutane yana daga cikinsu, wanda ya ƙara yawan musulmi yana daga cikinsu. Idan aka zo ana cewa musulmi sun fi rabi a ƙasa, to kana da dalili. Amma idan muka kasa haka, tun ana cewa mun fi rabi, za a zo ana cewa kunnen doki. In an jima sai a ce ai yawan su ma bai kai ba. To alal aƙalli muna da haƙƙi, an kashe kuɗi dan ai mana, mu je ai mana, mu karɓi haƙƙinmu. Idan dama ta samu, ɗan adam ya amfani da damarsa gwargwadon yadda hankalinsa ya bashi, da yadda imaninsa ya bashi, da yadda tunaninsa ya bashi, yadda ya ga dama haka zai yi, amma nasa da haƙƙinsa ya je ya karɓa. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya riko da hannayen cikin dukkan lamuran wannan ƙasa ta mu. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya koro mana arziki da aminci da kwanciyar hankali a wannan ƙasar. Yanda arewacin Najeriya yake ɗanɗanar musiba da kaico da damuwa, Allah mu roƙe ka, ka ƙwato arewacin Najeriya daga wannan halin, ka ƙwato Najeriya gaba ɗaya daga wannan yanayi. Bayan ka ƙwato mana arewa, mun samu nutsuwa, mun samu abinci, mun samu kwanciyar hankali, an daina zubar da jini, an daina tsoro akan hanyoyi, an daina damuwa da talauci, an daina damuwa da yunwa, an daina damuwa da rashin ilimi. Allah, bayan kayo arewa wannan, sannan ke wa Najeriya baki ɗaya. Wannan jiha tamu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya. Zaman lafiyar da kai mana a wannan jiha, Allah mun gode. Jihohin da ka jaraba da rashin zaman lafiya, Allah ta'ala ka yaye musu. Mu kuma Allah ka roƙa zaman lafiya tsakaninmu, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Dukkanin bukatun mu na alkhairi da wanda muka iya tunawa da wanda muka manta, Allah ka fi mu sani. Allah ka biya mana, ka gaggauta mana, ka sa mana albarka da alheri a ciki, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Magabatan mu Allah ya rahama zuwa gare su, sun sha wahala dan mu rayu, sun sha wahala dan mu zama kirki. Allah ka ba su gidan aljanna. Abin da ke tsakanin su da kai Allah ka da kai gaban sa, abin da ke tsakanin su da bayan Allah ki karamta kai Allah ta'ala ka ɗauke musu. Waɗanda suke raye Allah ka ba mu albarka rayuwa tare da su, da mu da zuriyar mu da iyalin mu. Allah ka ba mu rayuwa mai albarka, Allah ka ba mu kyakkyawar ƙarshe, Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa. Duk wanda ke cin wannan masallacin da wanda yake haraba da wanda yake waje, kuma hankalinsa yana kan abin da muke faɗa, to Allah ka san sunan kowa, ka san kamannin kowa, ka san abin da ke cikin zuciyar kowa na buƙata. Allah ta'ala ka biya mana, ka gaggauta ka sa albarka da alheri a ciki. Dukkanin abin da ya dame mu Allah ka magance mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin Allah ta'ala ka iya mana, dukkanin abin da muke jin tsoro a wannan rayuwar da bayan rayuwa Allah ta'ala ka ije mana, dukkanin ayyuka da harkokinmu Allah ta'ala kar ka ƙyale mu da kanmu. Allah ka sani ba za mu iya ba, mu ma Allah mun san ba za mu iya ba. Allah ka iya mana da iyawarka, ka tsaya mana da tsayawarka, ka kula mana da kulawarka, ka yi riko da hannayenmu. Allah ta'ala ka samu zama naka. Allah ka kalle mu da tadallinka na kamala, ka kalle mu da tadallinka na jamala, ka kalle mu da tadallinka na sitira, ka kalle mu da tadallinka na lutufi, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Ubangiji, akwai wasu bayi su roki ne musu addu'a, Allah ka san su, ka san bukatun su, Allah ka biya. Da wanda muka yi wa alkawarin addu'a su ma Allah ta'ala ka san su, ka san bukatun su, Allah ta'ala ka biya, ka sa albarka da alheri a ciki. Bayan Allah da ke babu ruwan sha, Allah ka sha da su alkausara. Babu Allah da ke tsaye cikin hidimar wannan masallacin, Allah mun roƙe ka, ba shi lafiya, Allah mun roƙe ka, Allah ka ba shi lafiya, ka inganta lafiyarsa, ka sa albarka a dukiyarsa, ka kiyaye ka sa cikin dukiyarsu baki ɗaya, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka cika hannayenmu da arziki, Allah ka cika zakatanmu da ƙaunarka. Taskar ka ta arziki ya Allah a cike take, ta cika ta tumfaye, kana neman wa za ka wa Allah ga mu, mun ɗaga hannu Allah mun ce ka ba mu. Allah kar ka bari mu mai da hannayenmu, Allah sai ka cika hannayenmu da bukatunmu, ka cika zukatanmu da ƙaunarka, ka cika hannayenmu da arziki, ka cika zukatanmu da ƙaunarka, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Khalifa Allah ya rahama zuwa gare shi, hidimar da yawa alqur'ani da addini Allah ya ninka alkhairansa, ayyukan alheri da ya fara iyalai suka zo Allah ya kara musu ƙwarin gwiwa, Allah ya sa musu albarka a rayuwa, Allah ya sa musu albarka a nema. Allah mu roƙe ka rangwame, Allah mu roƙe ka afuwa, Allah mu roƙe ka gafara. Allah dukkanin wanda yake cikin wannan guri Allah mu roƙe ka da abin da muka iya tunawa da wanda muka manta, Allah ka biya mana. Allah ka san ba mu da aikin nafila, ba mu da aikin ibada, ga mu da buƙatu da yawa, kuma ba za mu sa aikin buƙatar ba a gaban bai isa ba, amma Allah muna da annabi, mun sako wannan annabi a gaba dan neman biyan buƙatun mu. Allah ta'ala ka biya mana, ka gaggauta ka sa mana albarka da alkhairi a ciki. Albarkacin assalatu wassalamu alayka ya rasulullah. Khudh bi aidina kallat hilatuna adrikna ya rasulullah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفر والكافرين ودمر اعداءك اعداء الدين. اللهم انت بحاجاتنا عليم وبحاجات من اوصانا بالدعاء عليم, فقد يا رب العالمين. عباد الله, ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.